Na san mutane da yawa suna fama da wannan matsala. Wasu lokutan akwai muhimman abubuwan da muke neman su a WhatsApp, an tura mana a group ko a normal chat, amma kamun mu samu wannan abu suna ba mu matsala. So ga yadda za ka nemo abu cikin sauƙi. Idan kana chatting da mutum sai ya turo maka sako a group ko a normal chat, kana so ka akwai yadda za ka adana wannan abu ta yadda duk lokacin da kake neman shi za ka same shi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Domin ganin yadda wannan abun yake, ku biyo ni a bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Da farko za ka shigo cikin WhatsApp ɗinku kamar haka. Bayan kun shigo cikin WhatsApp ɗinku, sai ku duba muhimmin sako da aka turo muku a normal chat ko a group, sai ku danna ta. Bayan kun danna, sai ku je inda kuke so. Yanzu misali ga voice da Malam Iromba ya min, zan matse shi kamar haka. Bayan na matse shi, a sama akwai wannan alama ta star da kuke gani, sai ku danna ta. Bayan kun danna ta, za ku kalla ta nuna muku wannan alama ta star ɗin, sai ku fito daga video. Daga nan sai ku danna 'yan madannai uku da suke sama. A nan za ku kalla option da aka sa start, sai ku danna shi. Bayan kun danna shi, za ku kalla duk wani abu da kuka adina shi a star option. Wannan abun zai taimaka a duk lokacin da kuke neman abu. Idan kun shigo cikin WhatsApp naku, kun je wannan option ɗin, za ku same shi ba tare da kun kunna data kun yi searching na abu ba, ba tare da kun sha wahala wajen nemo abu ba. Sannan kuma ba sai kun kunna datan ku ba, just kuna shiga WhatsApp, kuna danna 'yan madannai uku nan, kuna danna wannan option ɗin, za ku kalle shi. Sannan duk wani abu da kuka adana su, za ku kalle su a wannan waje.